Karatu na 408, Magajin Wilberforce. A yayin da Hidaya ta ƙallafa ranta akan cewa sai ta kashe Airuma, kuma ko kaɗan ba ta niyyar ja da baya. A lokacin kuma da su Auwalin Lesi suke ƙoƙarin ƙwace garin gabaki ɗaya ma daga hannun Airuma, kuma alamun dukkanin wata nasara ta fara bayyana. Abubuwa da yawa ne suke faruwa a cikin fadar Wilberforce. A can gefen fadar, a cikin gida na shaƙatawa wanda aka gina wa Nusi, ba don komai ba saboda jin daɗinta. Nusin ce take zaune a kan wata doguwar kujera wadda aka tanadar mata. Kujerar ita kanta an gina ta ne daga sinadari na yeni, sannan kuma a gabanta ruwa ne wanda yake na ɗan rafi. Rafi ne wanda abin da zai baka mamaki wucewa yake yi, to amma kuma daga wajen da take babu yadda za a yi ka ga wajen da yake wucewa. Hanya ce kawai siririya aka yi masa wacce za ta fitar da shi har zuwa bayan fadar, zuwa wani waje wanda babu wanda ya sani. Fuskar Nusi tana kan wannan rafi, to amma kuma kana kallon idanuwanta ka san tana cikin zuzzurfan tunani ne. Iska lokaci-lokaci tana kaɗawa tana ɗan ɗibar doguwar rigar da take jikinta fara. Daidai wannan lokaci ne kuyanga ta ƙaraso bayanta ta ɗan risina ta yi mata magana a kunne. Nusi ba ta ce komai ba, ko gyaɗa kai ba ta yi ba, to amma ga dukkan alamu wannan farar kuyanga ta fuskanci abin da Nusin take nufi, kawai gyaɗa kai ta yi ta kuma juya ta fice. Ta ƙofar da ta fita doguwar baranda ce, ko'ina a gefen barandar za ka samu cewa irid ne mai mataki na 9 wanda yake fitar da haske-haske mai yawan ni'ima ga cikin idanuwan bil'adama. Haske wanda shi kansa ganinsa zai tsarkake maka tsarin ruhi, ya kyautata maka izza, ya kuma sa yanayin izzarka ta zama ta inganta. Ire-iren wannan fitilu na irid, ire-irensu ne sarkin sarki ta kawo kyauta fadar Wilberforce a lokacin da Ahmad ya ba da umarnin dukkanin daulolinta su ci gaba da zama a ƙarƙashinta. Za ka sha wahala a dukkanin ban ƙasa kafin ka samu wajen da ake amfani da irid mai mataki na 9 a matsayin fitila idan ba daular Wilberforce ba. Kuyangar ci gaba da tafiya ta yi, hannunta guda biyu suna riƙe a gabanta, tana tafiya cike da tsananin nutsuwa. Duka alamu aikin da aka bata aiki ne mai yawan muhimmanci ga dukkanin samuwar duniya a yanzu. Kai ka ce tana tsoro kada ta yi tuntuɓe ta faɗi. Wasu daga cikin saƙonnin da aka bata su fita wani ya ji su. Bayan ta shanye wannan baranda tana tafiya, wani babban falo ta bayyana. Cikin wannan falo wani dattijo ne mai yawan shekaru, da dama daga jikin fatarsa ta fara yamushewa, shi ne yake zaune. Yana sanye da farar riga irin wanda aka saba ganin manyan ma'abota izza a gidan Wilberforce suna sawa. A wuyansa kuma dogon carbi ne wanda tsayinsa ya sauko ƙasan gwiwarsa, duk da kuwa yana zaune. Carbin kuma abin mamaki ba guda ɗaya ba ne, akwai wani a cikinsa akwai kuma wani. Carbi ne guda uku, kowane ɗaya za ka samu cewa bai kai na gabansa girma ba. Kuyangar ta ƙaraso gaban wannan dattijo ta risina. Ranka ya daɗe, shugaba za ta ganka. Wannan dattijo shi ma bai amsa ba, kai ka ce yana tsoro kada furucinsa ya fito iska ta ɗiba ta kai shi wani wajen. Miƙewa ya yi ya kuma nuna kuyanga hanya alamun dai ta shige gaba. Kuyangar ta gyaɗa kai yayin da ta juya shi kuma ya bi bayanta. Sautin takunsu yana tashi, amma kuma duk lokacin da ya fito sai ka ga ba tare da ya yi nisa ba. Wata izza ta bayyana ta danne shi ta yadda ma ba zai yi nisa ba ya fita ya je wajen da ba a yi niyyar ya je ba. Ba jimawa wannan dattijon mutum mai ɗauke da carbi har guda uku Ya ƙaraso daidai wannan ɗan lambu inda Nusi take zaune. Idan ka lura lokacin da yake tafiya za ka ga yana ɗan rankwafawa. Wataƙila da dama za su yi tunanin wannan dattijon mutum yana buƙatar sanda. Wataƙila da yana da sandan da zai taimaka wa bayansa saboda dai yanayi na shekaru. Amma kuma babu alamun sanda a hannunsa, kuma ga dukkan alamu kuyangar ta san cewa ba shi da matsala wajen tafiya tunda dai ba ta yi ƙoƙarin tallafa masa ba. Dattijon bai jira Nusi ta ba shi dama ya zauna ba. Bayan ya ɗan risina da kansa alamu na gaisuwa, daidai gefen kujerar ya koma ya zauna. Ratar da take tsakaninsu da Nusin za ta kai mutane uku su zauna. Bayan ya zauna, risinawa ya yi kansa yana kallon ƙasa. Kai ka ce yana jira Nusin ta ba shi dama ya yi magana. Ita kuwa kuyangar fara janyewa ta yi a hankali a hankali ta fice ta kuma rufo ƙofar. A yayin da ta nesanta kanta daga wannan lambu, tabbas ta san cewa ba ta kai matsayin da za ta ji abin da za a tattauna ba, kuma jin abin da za a tattauna ɗin babu abin da zai yi banda ya ja ta cikin kabari da wuri a yayin da lokacin ta bai yi ba. Mai carbi, inji Nusi a yayin da ta juyo take kallonsa. Yau kuma me ya kawo ka wajena? Ba ka tunanin cewa da dama idan suka ganka a nan za su iya maka mummunar fahimta a matsayin da kake da shi a gidan Wilberforce? Mutane da dama za su yi mamaki idan aka ganka a nan. Lokaci na ƙarshe na ji ana cewa hatta mama mahaifiya a wajen babba Terrible Factor, mata a wajen babban sarki Tadara, ta nemi ka je domin ku tattauna a kan wasu batutuwa masu muhimmanci, amma kuma ba ka samu dama ka je ba. Idan da za ta ji labari ka zo nan, na tabbata ba za ta ji daɗi ba a cikin ranta. Wani ɗan ƙaramin murmushi ya zo kan fuskar wannan mutumi da aka kira da suna Mai Carbi. A lokacin ya kaɗa hannu, ranki ya daɗe, kin san gida na sarauta ba a raba shi da jita-jita. Na tabbatar cewa ba komai kika ji za ki yarda da shi ba. Waɗannan maganganu da ake yaɗawa ba za su wuce jita-jita ba. Wane ne ni da har babbar sarauniya mai girma Fatima za ta kira ni na bijire na ƙi zuwa? Ba kya ganin matsayina bai kai haka ba a gidan Wilberforce. Nusi kawai kallonsa ta yi kafin dai ta ɗan yi ajiyar zuciya ta kuma girgiza kai. Idan dai magana ce ake ta furuci da salo da sarrafa harshe, ba za ta taɓa cin nasara ba akan wannan mutumi da yake gabanta ko da kuwa za a ƙara mata shekara 1000 akan 1000. Me ya kawo ka? Jin wannan tambaya kai tsaye ba tare da wani zagaye-zagaye ba, Mai Carbi ya ɗan haɗe gira. Sai dai kuma ba jimawa ya saki girarsa, alamu kuma na ɗan murmushi suka bayyana a kan fuskarsa. Ranki ya daɗe, na zo ne domin mu tattauna akan wani batu wanda nake ganin yana da muhimmanci. Ya ɗan yi shiru kamar yana jira Nusi ta ƙara tauna maganar da ya faɗa kuma ta fahimci inda ya dosa. Batu ne nake so mu yi akan mulkin gidan Wilberforce. Gidaje da dama sun tarwatse saboda kasancewar ba su yi shiri mai kyau akan waɗanda za su gaje su ba. A halin yanzu na san cewa za ki iya tunanin na yi gaggawa, to amma muna cikin yanayi ne na yaƙi. Yanayi na yaƙi za ka iya wayar gari da mutum yana numfashi, to amma kuma kafin rana ta faɗi a sanar da kai cewa wannan mutumi ya daina numfashi. Dukkanin wanda ya rayu a lokacin babban sarki Arion ya san da haka, saboda haka bai kamata mu ƙara maimaita irin kuskuren da muka yi a baya ba. Dole ne gida wanda yake mulkar dukkanin doron ƙasashe bakwai yana buƙatar magaji, ko ba haka ba ranki ya daɗe?
Bayan ya ɗan yi sharar fage, sai ya miƙa mata ragowar akalar zancen domin dai ya ji me za ta ce. A matsayinsa da dabararsa yana ma buƙata ya ji shin wannan mace da take gabansa tana ma so ta ji zancen ko kuma dai ba ta so ta ji. Idan ba ta so ta ji, tun daga nan za a tsaida zancen, zai kuma haɗiye abin da ya zo da shi. Idan kuwa tana so ta ji, to wannan shi ne mataki na farko da yake so ya fara gani. Wane magaji kuma kuke nema banda mijina Ahmad Wilberforce Tariful Factor? Shin akwai wani wanda zai gaji kujerar babban sarki Tadara idan ban da shi? Ko kuma kuna so ne ku yi irin ta waɗancan ƙabilu, idan sarki ya mutu a naɗa matarsa? Ina kyautata zaton ba za ku juya wa ƙa'idojin da babban sarki Aldama ya bari baya ba, haka ne? Mai carbi kawai murmushi ya yi. Wannan jimla da ta fito daga bakin Nusi ta tabbatar masa da cewa Nusin tana maraba da shi kuma tana so ta ji me zai ce. Domin kuwa da ba ta maraba da shi ba za ta faɗi hakan ba, kawai sai dai ta ɓata rai, wataƙila ma ta nemi ya tashi ya ba ta waje. Zance na gado wanda ya shafi mijinta ba abu ba ne ba da za ta tsaya ma tana tauna shi idan dai da ba ta so ta ji me zai ce. Ranki ya daɗe, tabbas maganarki haka take, kuma wane ni da ɗan ƙaramin jinina ya zamanto cewa na ce zan juya wa babba marigayi Sarki Aldama baya? Ba kya ganin faɗa hakan zai iya jawowa na rasa ɗan ƙaramin raina? Ya ɗan yi shiru yana kallon fuskar Nusi kamar yana jiran ta ba shi amsa. Amma ganin bata ce komai ba, ita ma ta ci gaba da kallonsa, sai kawai ya ci gaba da magana. Abin da nake nufi shi ne, bayan Tariful Factor, wane ne zai gaji kujera? Wane ne zai jagoranci daular Wilberforce? Kada ki min mummunar fahimta, tabbas ba na nufin wani sharri ga shugabanmu Tariful Factor. Na fi kowa sanin cewa a halin yanzu Tariful Factor da shi da mahaifinsa su ne suke riƙe da gidan Wilberforce. Da dama suna ganin Tariful Factor ba zai taɓa mutuwa ba. Da dama suna ganin babban sarki Tadara ba zai taɓa tafiya ba. To amma irin wannan tunani shi ne abin da muka yi kuskure a kansa a wancan lokaci da Ururu suka zo. Ba mu samu magaji ba har sai lokacin da lokaci ya ƙure mana. Hakan ya sa dole babban sarki Eriyon babu yadda zai yi banda ya yi abubuwa cikin gaggawa. Wannan dai labari ne wanda ya riga ya wuce, amma kin san masana suna cewa sai ka san tarihinka tukun sannan za ka iya fuskantar gabanka, kuma dukkanin mutanen da ba sa bibiyar tarihinsu to tabbas za su ci gaba da maimaita kuskurensu. Abin da ya kawo ni a yau a wannan rana shi ne ina so mu yi wa tufkar hanci tun kafin ta girma. Wane ne zai gaji Tariful Factor bayan ya bar kan kujerarsa? Ba ni da tabbas akan abin da zan gaya miki a yanzu, to amma na ji labari an ce abin da muke gani na dangane da Tariful Factor ba lallai shi ne abu na zahiri ba. Wataƙila Tariful Factor da muke gani ba shi ne Tariful Factor da yake kasancewa ba a yanzu a gabanmu. Ban sani ba ko kin ji wannan jita-jita, to amma a irin wannan yanayi da muke ciki ina ganin cewa duk wanda zai ji wannan magana da na kawo ya kamata ya yi mata kallo na fahimta. Lokaci na farko Nusi ya haɗe gira ta yi. Eh, tabbas waccan maganar da ya faɗa ta fahimta, amma kuma dai kewaye-kewayen da yake yi shi ne har yanzu bata fahimta ba. Ta tabbata cewa tun bayan lokacin da Tariful Factor ya haɗe fasahohinsa guda biyu na gaskiya, ya taka wani matsayi, babban matsayi ne wanda kaɗan ne hatta daga cikin taurari suke iya nazari yanzu a kansa. Ta tabbata cewa an ji daga bakin babban sarki Tadara cewa Tariful Factor da ake gani ba fa lallai shi ne Tariful Factor da ya kasance a daidai lokacin da ake ganinsa ba.
Akan gan shi, to amma kuma abin da kake gani tuni ya riga ya faru a cikin lokaci. Hakan yana daga buwayar Tariful Factor na sarrafa lokaci, wanda yana daga cikin bayani da daular Wilberforce suka fitar bayan da 'yan jaridu suka dinga bibiya suna so su ji labari akan fasahar mutuwa. Duk da yake cewa bayanin babu abin da ya sai ƙara janyo tambayoyi, to amma kuma dai duk da haka magana ce wacce ta fi ƙarfin a kira ta jita-jita tunda yake dai ta fito daga sama. To amma wannan ba magana ba ce ba wadda Nusi take ganin ita ce ta kawo wannan mutumi da ake kira da Mai Carbi. Me kake so ka ce? In ji Nusi. Abin da nake so na ce shi ne, tuntuni tun bayan kawar da Kuyuri Sa'ai, Tariful Factor bai huta ba. Ba kya ganin cewa ya san abin da ba mu sani ba? Ba kya ganin cewa idan dai har shi da girma na izzarsa zai zamanto cikin shiri, mu ma kamata ya mu zamanto cikin shiri? Nusi ta katse shi da cewa, ina ganin tuntuni gidan Wilberforce a cikin shiri suke, kai ma kuma na san ba kai bacci ba. Menene ya kawo ka yau wurina? Me ka zo kake nema daga gare ni? Nusi ta ajiye dukkanin wani dabara da kuma salo na harshe tsakaninta da wannan mutumi. Ta tabbatar cewa za su iya wuni yana zagaye-zagaye ba tare da ya fito ya bayyana mata me ya kawo shi ba. Hanya ɗaya da za ta hana hakan faruwa shine ta katse shi. Abin da nake cewa ranki ya daɗe shine, bayan Tariful Factor baya nan, wane ne zai jagoranci gidan Wilberforce? Tabbas ba ni kaɗai ba, mutane da dama suna ganin cewa bai kamata ragamar gidan Wilberforce bayan dukkanin abubuwan da suka faru a tarihi ta faɗa hannun Ururu ba. Me ma'anar mu kawar da Ururu sannan kuma mu ƙara ɗora su a kan mulki? Abin da nake cewa shine Behanzin ƙarami bai kamata ya gaji Ahmad Wilberforce ba. Ba abin mamaki ba ne ba idan dukkaninmu mun shafe ya zamanto an daina zancenmu, jinin babban sarki Aldama da idanuwansa su zamanto cewa sun goge a ban ƙasa idan har muka bari idanuwan Ururu suka zo suka hau kan kujerar babban sarki Tadara, ya zamanto cewa ikon doron ƙasa ta farko Ururu yake taimaka ba gidan Wilberforce ba. Ba kya ganin cewa idan muka yi hakan za mu zamanto muna daga cikin mutane wanda suke mafiya yawan zunubi a ban ƙasa? Da wane idanu kike ganin za mu koma lahira mu je mu fuskanci magabatanmu? Me sarki Aldama zai ce min ni Mai Carbi idan har na bari hakan ta faru? A lokaci na farko fuskar Nusi ta duhu. Tabbas dukkan abubuwan da suke faruwa za ka iya cewa tun ma daga zuwansa ta fuskanci wajen da yake so ya je. To amma kuma dai jin kalaman suna fitowa daga bakinsa abu ne wanda babu yadda za ta yi sai ya sosa mata rai. Kana so ka ce za ka juya wa abin da Tariful Factor ya faɗa baya? Shin ba Tariful Factor ba ne ya ce ɗansa Behanzin shi ne zai gaje shi? Shin ba ka ganin idan ka yi haka ka juya wa maganar Tariful Factor baya? Shin a matsayinka na Mai Carbi, a matsayinka na wanda yake da ilimi tun daga kan mulkin babban sarki Aldama har zuwa kan na babban sarki Arion har ya zuwa yanzu, ba ka ganin yin hakan zai iya jawowa ka yi wa gidan Wilberforce illar da babu wani wanda ya taɓa musu? Mai Carbi kawai girgiza kai, wataƙila, to amma kuma ba zan taɓa sani ba sai na gwada. Ba kya ganin cewa idan ban yi komai ba jinin Wilberforce ya koma jinin Ururu, doron ƙasa ta farko ta koma taimakon baƙaƙen idanuwa, ba kya ganin cewa wannan shi ne babbar illa da zan yi? Ko kuma na zauna ban yi komai ba duk da kuwa ilimin da jinin Wilberforce da taimako da suka yi wa magabatana, ba kya ganin hakan Shi ne zai zama babbar illa da kuma abin kunya ga magabatana. Ba na magana akan a cutar da ƙaramin Bihanzin. Na tabbata ba za ki kokwanto ba idan na ce miki za a harbo kibiya domin ta same shi, na shiga gaba domin na kare masa wannan kibiyar ko da kuwa zan rasa raina. Jinin Wilberforce ne, jinin Taidara, jinin Ahmad. Nusi ta ƙara haɗe girjin cewa wannan mutumi da yake gabanta yana kiran sunan babban sarki Taidara Gatsal ba tare da ya sa babban sarkin ba, yana kuma kiran sunan Ahmad Gatsal. Shin wai wannan mutumi wace irin iko yake da ita a gidan na Wilberforce? Ita kanta ba ta da amsar wannan tambaya. To amma ba ma wannan ne abin da ya fi damunta ba. Yanzu me kake so ka ce? Idan ba ƙaramin Bihanzin ba, wa kake so ka ce zai gaji Ahmad? Ba ni da lokaci da yawa kuma akwai abubuwa da yawa a cikin raina. Idan da za ka taƙaita zancenka ka gaya min abin da ya kawo ka, tabbas zan yi farin ciki. Dan dai ma babu yadda za ta yi ta kore shi ne. Amma duk da haka tana so ta taƙaita magana a tsakaninsu. Labaran da suke kewayawa shine dukkanin mutumin da wannan mutumi ya je wajensa ya gan shi, idanun dukkanin wasu daraku na gidan Wilberforce yana juyawa ya koma kansa. Tabbas a halin da take ciki ba ta son dukkanin idanuwan Wilberforce su juyo kanta. Abin da nake cewa shine mu haɗu a karatu na gaba.